Ogan Ɓoye ya yafe wa makarantar da suka sa hoton Mai Martaba Aminu Ado a matsayin Sarkin Kano. A wata ziyara da kwamitin makarantar Ubayyu bin Ka'ab da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a unguwar Gama suka kai wa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Ogan Ɓoye, sun nemi afuwa kuma ya yafe musu bisa wannan laifi da suka yi na sa hoton wani sarki ba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ba. Don ba a manta ba dai, Ogan Ɓoye ya yi dokar karɓe ikon wannan makaranta daga hannun mahukuntanta zuwa ƙaramar hukumar Nasarawa, sannan kuma ya haramta wa duk wani ofis da kuma wani wajen taro sa hoton wani sarki ba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ba, sakamakon saka hoton Sarkin Kano Aminu Ado na 15 da wannan makaranta suka yi a lokacin gabatar da saukar karatun Ƙur'ani na wannan makaranta. Sai dai abin ya ɓata wa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa rai tare da karɓe ikon wannan makaranta zuwa ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai yanzu ya bayyana cewa ya yafe wannan makaranta kuma zai taimaka musu a duk abin da suke neman taimako a kai a wannan makaranta tasu ta Ubayyu bin Ka'ab.
Gwamnanmu na Kano da Majalisar Dokokin Jihar Kano sun yarda cewa Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu shine Sarkin Kano. Kaga ba wai ƙiyayya ba ce ta sa don ka kawo hoton wani mutum ko ka ce wani, ka ce ba wai son mutumin ne ba ka yi ba. Ko a yau in gwamnan Kano ya ce Bayis shi ne Sarkin Kano, to sai ka ga mun sauke hoto mun sa na Bayis. Kuma shi ne amfani da ilimi da biyayya, kuma haka aka san duk tsatson jihar Kano yake mai son zaman lafiya. Amma kai baka bi doka da oda ba, kuma ka zo kana cewa kai ku ne Kano ko waye Kano. To ko tsumburbura ce kai ƙarewar Kano. Ka san dai in banda doka da oda, kai a ce ka doso wata rundunar ma kai baka isa ka doso ta ba. To amma na ji daɗin wannan al'amari da ya faru, kuma aka yi gaggawa aka ga an yi kuskure, aka zo aka nemi afuwa. Lalle kun nuna cewa wannan foundation, foundation ne wanda ake yin shi tsakani da Allah, kuma ake yin sa don Allah. Tunda da ba don haka ba, na san tsatson wa'yancan shaiɗanun yanda suke ta hura wuta, da sai su ce a ja wata layin, kaga kuma mu abin da hukuma ba za ta yarda da shi kenan ba. To ina mai tabbatar muku da cewa daga wannan zaman da muka yi da ku, kamar yadda mai garin Gama ya nemi afuwa a madadin garin Gama gaba ɗaya, da shi kansa mai foundation ya nemi afuwa a madadin al'ummar shugabannin makaranta da dukkanin al'ummar Gama. To in Allah ya yarda, a matsayina na Chief Security na ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, an yi wa wannan makaranta afuwa. Kuma kamar yadda dakta ya ja aya, wannan aya dama kamar da 'yan Kwankwasiyya take. Can da babban yaya ya kasa cika muku alƙawari, kuma Allah ya kawo lokacin ƙaninsa, to in Allah ya yarda wannan makaranta ta zama 'yar gatar shugaban ƙaramar hukumar. Kuma daga yau 12 ga watan 12 shekara ta 2024, muna sauraron dakta da ya rubuto proposal abin da wannan makaranta take so a yi. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari a matakin ƙaramar hukuma mu ga wannan makaranta ta daina karatu a masallaci. Kuma ko da aikin makarantar nan ya wuce matakinmu na ƙaramar hukuma, in Allah ya yarda a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma zan ja gaba mu kai wannan ƙoƙon bara Wajen Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma Allah ya so ya yarda, shi dama abin da yake jira kenan. Abin dai da nake so in tabbatar a wannan muhallin shahid, wannan makaranta in Allah ya yarda ita ma an ‘yanta ta, an ƙara ‘yanta. Ni a matsayina na ƙanin babban yaya na fanshe shi, shi ma muna fata kuma makaranta ta mai afuwa. Sai dai zan yi amfani da wannan dama wajen na jawo hankali wajen mutane masu cin abinci da irin maganganun da muka yi, ko kuma in doka ta fito a matakin kowace mataki, ko na jiha ko ƙaramar hukuma. Ina nufin abokan siyasarmu na adawa ko kuma waɗansu 'yan bani na iya, to su san cewa lallai siyasa daban, mulki daban. Mu 'yan jam'iyyar NNPP tsarin Kwankwasiyya, kowa ya san masu son zaman lafiya ne, kuma ba mu yanke wannan hukunci da wata manufa ba sai don ƙaramar hukumar mu ta zauna lafiya. To amma ba za mu yadda kuma ka dinga amfani da kalamanmu. Ba mu hana ka cin abinci da kalamanmu ba, tunda a nan za ka ci abinci, ba ka da aikin yi, ka ci. To amma kar ka wuce gona da iri. Ka san cewa yanzu mu ne gwamnati. Ni Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ni ne chief security na ƙaramar hukumar Nasarawa. Ni Yusuf Imam Ogan Ɓoye, ni ne shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. In ma kai ka yanke wa ƙasa cibiya ƙarewar girma, to haka Allah ya so. In ma ni sha'awa ce, ni ne dai yau shugaban ƙaramar hukuma. In kuma ilimin ka zai amfani, to he ka bi wannan abin da Allah ya ce. Hukuncin Allah ne, haka Allah ya ga dama, ni ma ba iyawa ta bace. In kuma za ka nuna kai jahilin ne, to he ka nuna, mu ma kuma za mu nuna ma irin ɗabi'ar ka, mu koya ma tarbiyya yadda ake tarbiyyantar da jahilai. Amma yana mai tabbatar muku da cewa daga yau ɗin nan da muke muku magana, ba wani mutum a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Nasarawa inda nake iko da shi kenan, tunda ba ni ne gwamna ba, amma dai iya Nasarawa Allah ya bani. To ba wani mutum wanda zai fito ya ci mutuncin Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ko ya ci mutuncin sarkinmu Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, don kana taƙama da wani abu ko ta gadararka. Mu ma za mu nuna ma gadaranmu ta doka ce da oda ta zaunar da mu a nan gurin. Idan kuma kana gadara da wata hauka ce ko wani abunka, to sai ka zo mu signing da kai, mu je wajen 'yan dokar su ba mu ma minti 30 da kai. Duk irin haukar da kake ji da shi, mu ma za mu sa ma irin riga ka ga da mu da kai waye zai zama champion. Daga ƙarshe muna yi wannan ƙaramar hukuma tamu fatan alkhairi. Allah ya ƙara dawwamar mana da zaman lafiya. Allah kuma ya kawo mana dukkanin alkhairan da yake cikin wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya kawo shi wannan ƙaramar hukuma. Allah kuma ya ƙaro mana irin su dakta da yawa a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Don lallai sun yi abun a jinjina musu kuma abun a yaba musu. Kuma insha Allahu wannan ƙaramar hukuma, in Allah ya yarda, tana tare da dukkanin islamiyoyi da suke ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma tana tare da dukkanin makarantu da dukkanin al'umma ma na ƙaramar hukumar Nasarawa. Dukkanin wata hanya wadda za a zo na matakin taimako a ƙarƙashin ƙaramar hukuma, in dai wanda zai ci da gaba da makarantunmu ne, to ƙofar mu a buɗe take, kuma muna kowa lale da marhaban. Mu dai abin da ba mu yarda da shi ba ne, ba za mu yarda da taka haye ba, ba za mu yarda da Ƙin doka da oda ba. Tunda kowa ka gani zaman doka yake a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya. Fatanmu Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan gwamnati kuma ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, dukkanin ƙudure-ƙuduren da yake da shi, musamman ma akan ilimi da matasa da nema mata sana'a da lafiya, Allah ya masa jagora. Dukkanin wasu masu kutun gwila su kawo mai cikas a kan lamarin mulkinsa na jihar Kano, Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, salamu alaikum.